Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, wanda sakataren jam'iyyar ya wakilta, Muhammad Abdullahi Zangina, ya nemi waɗanda suka sauya sheka daga wasu jam'iyyu zuwa jam'iyyar PDP a wannan yanki na Maradun da su kasance masu biyayya ga shugabannin jam'iyyar, sa'annan su yi aiki tuƙuru don ganin sabuwar jam'iyyar su ta yi nasara a babban zaɓe da ke tafe.
Kuma a yau kun nuna cewa kuna PDP. Da fatar abin da muka gani nan ƙasa, Allah cikin ikon shi ya sa ranar zaɓe mu ga hiya abin da ya haka ga ƙuri'a.
A jawabansu daban-daban, 'yan takara da ke neman kujeru a majalisar ƙasa da majalisar jiha a wannan yanki na Zamfara ta Yamma sun bayyana ƙudurinsu na ganin sun yaƙi da ta'addanci a wannan yanki na Maradun idan aka zaɓe su a babban zaɓe da ke tafe. A nasa jawabi, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya bayyana alhininsa da irin yadda al'ummomi da ke yankin Maradun suka rasa rayukansu sakamakon farmakin 'yan ta'adda a wannan yanki.
Idan Allah ya ba mu gwamna na PDP na wannan jiha, na san matsalolin da kuke fama da su. Yanzu kuna da dam, amma an toshe wannan dam, ruwan da za ku samu ma ku yi noman karkara babu shi. Domin za mu buɗe muku wannan dam insha Allah. Za mu tabbatar da ikon Allah mun yi duk abin da za mu yi mu kawo tsaro a jihar Zamfara.
Ya nemi masu kaɗa ƙuri'a da ke wannan yanki da su zaɓi shugabanni na ƙwarai waɗanda za su samar da ci gaba mai ma'ana a cikin harkokin mulki. Zara'u Musa, labarun NTA.